Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. A yau zan nuna yadda za ka yin posting daga Facebook zuwa Instagram ba tare da ka je Instagram ka yi posting ba, ko kuma daga Instagram application ka yi posting zuwa Facebook ba tare da ka zo ka shigo application na Facebook ba. Facebook sun yi updating kwanan nan, wanda yanzu daga wannan application za ka yi posting zuwa wannan application, wanda suka mishi suna da Meta Center account. Amma kafin mu je a cikin shirin, muna roƙon da idan yau ne zuwan ka na farko da ka danna na subscribe da like da share akan wannan channel. Mun gode. Da farko mutum zai je ya nemo Facebook nashi. Yanzu misali, da farko za ka je ka yi updating nashi. Misali, za ka je a Play Store ka yi updating na Facebook naka. Bayan ka yi updating, za ka zo ka shigo. Yanzu misali, ga yanzu ga shi, ga na Facebook a nan. Yanzu misali ga shi, sai ka jira shi ya buɗe. Yanzu ga shi misali yana buɗewa, za ka zo misali za ka je hannunka na dama. Kana zuwa hannunka na dama, za ka ga wasu maɓallai guda uku, sai ka taɓa su. Kana taɓa su, za ya buɗe maka. Yana buɗe maka, za ka zo ka jawo ƙasa, za ka ga inda aka sa setting and privacy. Yanzu misali gashi setting and privacy, gashi a nan, sai ka buɗe shi. Kana buɗe shi, za ka ga inda aka rubuta setting, sai ka jira shi. Gashi nan inda aka sa setting, sai ka jira shi ya buɗe. Yana buɗewa, sai ka jira shi. Gashi nan yana buɗe ma, za ka jawo shi ka yi ƙasa gaba ɗaya. Kana zuwa ƙasa, gashi nan za ka ga inda aka sa Meta, gashi nan Meta Account Center, sai ka buɗe shi. Kana buɗe shi, yawwa, shi kenan. Yanzu da ka buɗe shi, zai kawo ka wannan fuskar. Gashi nan inda aka sa account center. Gashi nan yanzu misali, gashi da aka rubuta manage connected experience, story and post sharing. Gashi nan yanzu misali, gashi nan, sai ka zo ka shiga. Gashi wato yanzu misali, gashi nan story and post sharing: select an account to control how you share your story and post across accounts. Yanzu ka zaɓi account wanda kake so, wanda duk wanda kai posting gare shi za a gani a ɗaya. Idan ka zaɓi account na Instagram, to da kai posting za a gani a Facebook, ko kuma idan ka zaɓi account na Facebook, kai posting za a gani a Instagram. Yanzu misali gashi, ga na account na Facebook ɗina. Yanzu misali gashi nan, sai in zaɓe shi. Yanzu misali gashi, sai in zaɓe na Facebook na. Yanzu gashi misali, sai ka buɗe shi haka. Kana buɗe shi, zai kawo ka wannan fuskar. Da ya kawo ka wannan fuskar, za ka gani gashi nan inda aka rubuta, gashi nan za ka ga automatically share. Yanzu misali gashi nan, kana shigowa za ka zo ka kukkunna shi. Yanzu misali gashi nan, yanzu misali in kai shaka yana kashe kenan. Yanzu gashi nan your Facebook story, your Facebook post. To yanzu za ka zo sai ka buɗe shi haka. Misali za ka buɗe shi haka. Da ka buɗe shi, to da zarin kai posting a Facebook za a gan shi a Instagram. Idan ka sa story naka a Facebook, za a gan shi a Instagram ba tare da ka je ka shiga cikin application din naka ba. Gashi nan nan ƙasa inda suka rubuta always share your Facebook story or post to Instagram, you can change this each time you create a story or post. Yanzu duk lokacin da kai posting a Facebook za a gan shi a Instagram, ko kuma duk lokacin da kai in ka zaɓi, idan kuma account na Instagram ka zaɓa, to duk lokacin da kai posting a Instagram za a gan shi a cikin Facebook naka ba tare da ka yi amfani, ba tare da ka zo ka shigo application ɗin ba. Ƙarshen bidiyon mu na yau kenan. Ku ci gaba da kasancewa a wannan tashar ta mai albarka. Mun gode.